Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na bakwai. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karinku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan don Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Dr. Ismail ne ya jawo farin bedsheet ɗin da take rufe da shi, ya rufe mata fuskanta. Kallon Daddy yayi, sai kuma ya dafa kafaɗar shi. Ku yi haƙuri, ranka ya daɗe. Hajiya ta amsa kiran Ubangiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mommy gaba ɗaya suka yi kanta. Mommy, ke kaɗai ce gatan mu, please Mommy, ki tashi, dan Allah kar ki mutu ki bar mu. Amra sai ta kanta tana jijjiga ta. Mommy, dan Allah ki tashi, na faɗa miki ina son ki sosai. Afra durƙushewa ta yi a wajen tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Nurain ne ya dauriya ya tashi ya janye Amra daga jikin Mommy. Cikin kuka ya ce, "Ki haƙuri ƙanwata, kin ji Mommy ta tafi, ba za ta dawo ba." Kama hannunta yayi tana fizgewa, a haka aka zo aka ɗauki gawar Mommy aka sa ta a ambulance. Su kuma suka shiga motar Daddy ya ja suka tafi gida. Safna tana ta kuka ta kira daddyn ta sanar da shi kasancewar mamansu ta rasu. Nan da nan ya sanar da ƴan uwansu, ba a daɗe ba sai ga su aka yi jana'izar Mommy. Ko da aka kira yaran su yi mata sallama, sai da suka ba kowa tausayi irin kukan da suke yi. Dan Afra suma ta yi. Haka aka haɗa Mommy aka kai ta gidanta na gaskiya. Duk wanda ka kalla a gidan rasuwan, in banda tausayin sa Afra, babu abin da yake cin zuciyarsa, especially Amra. Ta fi kowa abin tausayi saboda ita ba ta yadda Mommy ta rasu ba. Bayan sadakar bakwai, ‘yan uwan Mommy sun ga an yi sadaka, Daddy suka samu suka ce suna so su tafi da yaran tunda ba mai kula da su a nan. Safna makaranta za ta koma. Kallon ƙanin daddyn Mommy yayi, ya sunkuyar da kai ya ce, "Ka yi haƙuri Uncle Ibrahim, ba zan iya ba da yarana ba. Zan zauna tare da su, zan nemi mai kula da su, amma gaskiya ba zan iya nisa da su ba. Ka yi haƙuri." Uncle ɗin Mommy ya ɗan ji ba daɗi, amma kasancewar ba ‘ya'yansa ba ne, ba shi ne ke da iko da su ba, ya ce, "To shi kenan, tunda haka ka ce, Allah ya baka ikon kula da su, don ka san tarbiyyar yara sai mace, sai ka kula sosai." "Babu damuwa uncle, insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na kula da su yanda ya kamata." "Ok, Allah ya taimaka. Mu za mu wuce." Tashi suka yi suka tafi. A lokacin yaran suka ji mutuwar ta ƙara dawo musu sabuwa saboda ganin ƴan uwan Mommy za su tafi. Haka suka yi sallama, ba wanda bai yi kuka a cikinsu ba saboda tausayinsu. Suka fita suka ɗau hanyar Abuja. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu har aka yi 40 ɗin Mommy. Afra da safe kafin ta tafi school sai ta haɗa musu break, ta yi wa Amra da Nurain wanka, sannan ita ma ta shirya. Ba ta dawowa sai yamma, hakan yasa gaba ɗaya gidan ya ƙazance saboda ba mai kula da shi kwata-kwata. Ga Daddy idan ya sauke su a school ba shine yake zuwa ya ɗauko su ba, driver ne yake zuwa ya ɗauko su. Gaba ɗaya sun rame sun yi baƙi saboda ba sa samun cikakkiyar kulawa. Idan driver ya ɗauko Amra da Nurain da Annur daga school, sai ya tsaya a eatery, Nurain ya je ya siyo musu abinci ya yi musu take away, sannan su dawo gida su ci. Nurain ya shirya kansa sannan ya shirya Amra, suna faɗa a haka driver yake ɗaukan su ya kai su Islamiyya. Dan Annur yanzu ya daina zuwa Islamiyya saboda babu mai kwaɓarsa. Afra sai 6 driver yake zuwa ya ɗauko ta. Tana dawowa take shiga kicin ta haɗa musu dinner. Kafin ta gama dare yayi. Haka take ɗan gyara gidan sama-sama idan ta ga yayi datti sosai. Idan ta ga bai yi datti ba, ƙyale shi take haka. Rannan ta je ta damu Daddy ta ce ya samo musu mai aiki da za ta dinga kula da gida da abincinsu. Amsa mata yayi da to. Akwai wata mata da take kawo musu mai aiki, ya kira ta. Ya ce yana so a kawo masa mai aiki wadda ta iya komai da komai har girki. Eh to, za a iya samu, amma gaskiya babu ta kwana, sai dai mai je ka dawo. Babu matsala, a kawo in dai an samu. Tam shikenan, za ta zo gobe da safe, Allah ya kai mu, ya ce ya kashe wayan. Daddy, please ka fito mu tafi, za mu makara fa. Ina zuwa Annur, ku ɗan jira yanzu zan fito. Okay?
Doorbell suka ji ana dannawa. Nurain ne ya je tare da tambaya, "Waye?" "Ni ce, ka buɗe mana." Afra ce ta taho, Annur, Nurain gaba ɗayansu suka taho. Buɗe mata suka yi gaba ɗayansu suka tsaya suna kallon ta. Doguwar riga ce a jikinta, sai niƙab da ta saka da wani ƙaton takalmi a ƙafarta. Kanta da wata irin hula tungujejiya. Idonta kaɗai zaka gani ka san kyakkyawar gaske ce, amma gaba ɗaya ta ɓoye kyanta da take da shi. A taƙaice dai, shigarta kamar ta mahaukata. Dariya Annur ya sai kuma ya haɗa rai a lokaci ɗaya. "Ke kuma baiwar Allah, daga ina?" Bata ce masa ƙala ba. Afra ce ta ɗan matsa dab da ita, hannunta ta saka ta ɗan taɓa mata fuska don ta tabbatar mutum ce ko aljana. Tana tsaye a yanda take ƙiƙam, ko motsawa bata yi ba, kuma bata ce ƙala ba. Nurain ne ya ce, "Baiwar Allah, tambaya muke yi fa, daga ina kike kuma me kika zo yi gidan nan?" Shi ma bata ce masa komai ba. A daidai lokacin Daddy ya fito, kallon ta ya ce, "Baiwar Allah, daga ina haka?" Kafin ya rufe baki ya ji wayan shi ta fara ringing. Ɗagawa ya tare da karawa a kunnen shi. "Ranka ya daɗe, ta ƙaraso ko? Na turo mai aikin, ita kaɗai ce a ƙasa, kuma duk tafi wanda nake da su iya aiki. Sai a yi haƙuri da juna, idan ka ga ta yi wani abu ba daidai ba, ka sanar da ni." Cikin in'ina ya ce, "To." Yana ajiye wayan ya kalle ta ya ce, "Bismillah, shigo daga ciki." Ko kallon shi bata yi ba, ballantana ta kalli yaran. Ta ɗauko jakarta ta shiga ciki. Binta suka yi da kallo don tafiyan ma irin ta parade ɗin sojoji take yi. Tana shiga ta tsaya ƙiƙam kamar dutse. Daddy ne ya ce, "Kin ga baki faɗa mana sunanki ba." "Khadija," ta ce a taƙaice. Afra ce ta ce, "Wow, sunan mom ɗinmu. Wai ke ɗin wace ce kuma daga ina kike?" Daddy ne ya ce, "Ita ce sabuwar mai aikin da aka kawo. Ita ce za ta dinga kula da ku da gidan gaba ɗaya." A tare suka ce, "Mai aiki? To wai ita ba ta magana ne?" Annur ya ce. Ko kallon shi bata yi ba, ballantana ta ce masa wani abu. Amra ce ta ce, "Anti, tunda sunan mommy na gare ki, za mu iya kiran ki da anti?" Ba tare da ta kalli Amra ba, a taƙaice ta ce, "Sunana Khadija, ana kirana da Dija. Ku kira ni Dija kawai." Amra ce ta kalli Afra suka haɗa ido a lokaci ɗaya, sai kuma ta ce, "But sunan mom ɗinmu ne fa, kin ga ba zai mu kira sunan mamanmu kai tsaye ba." Ƙala bata ce mata ba. "Ranka ya daɗe, me da me za a dafa muku a lunch, sannan wani ɗaki da wani ɗaki za a gyara?" Ki tambaye su su faɗa miki abin da suke so. Duk abin da suke so shi za a dafa musu, ɗaki kuma kowane ɗaki na gidan nan a gyara shi. Amra ce ta ce, "Ni dai anti ki dafa min Irish da ƙwai da pizza." "Dija sunana, kar ki ƙara kirana da anti, ni ba antinki ba ce." Kallon Afra ta yi ba tare da ta ce mata komai ba, ta ɗaga mata gira alamun ita me za a dafa mata. Da farko Afra bata gane me take nufi ba, sai da Annur ya ɗan zungure ta. Ni fried rice nake so da coleslaw, sai pepper chicken. Annur ta kalla. "Irin na ya Afra nake so." Sorry, Nuren ta kalla. "Irin na ya Afra nake so." Annur ta kalla wanda gaba ɗaya tunaninsa ya tafi akan me zai bata wanda ya san za ta wahala. Dan shi bata masa ba gaba ɗaya. Yana ganin ta yaji ya tsane ta. "Kin gane ko? Ki min tuwon dawa miyan ɗanyen kuɓewa. Sannan ki min pepper soup na kayan ciki. Sannan ki min white rice da stew, sannan ki min shawarma da coconut juice." Ba tare da ta kalle shi ba, ta ce, "An gama." Ta ɗau jakarta ta bar su a wajen a tsaye. Kamar wadda daman ta san gidan, ta shiga wani ɗaki ta cire niƙaf ɗinta, ta ɗaure gashinta, ta saka hularta ta fito. Amma ba a ganin fuskarta saboda girman hular ta rufe rabin fuskarta. Afra ce ta kalli Annur ta ce, "Kai, Annur, wani cikin zaka saka wannan tulin abincin da ka faɗa? I'm very sure tun da kake baka taɓa cin tuwon dawa ba, a ina ma ka san shi?" Ya Afra kenan, ai so nake na ƙure ta ta bar gidan nan dan gaba ɗaya na tsane ta, ba na son ta bata mun ba. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum, Hasnat, Maman Iman da Aiman. Ku yi haƙuri, yau labarin kun ji shi ɗan kaɗan ba da yawa ba. Insha Allahu a littafi na gaba zan yi muku sosai sosai. Ban sami isasshen lokaci ba ne shi yasa ne muku ɗan kaɗan. Hausawa suka ce da babu gara ba daɗi. Na gode sosai.